Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya.
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. خير. Ita wannan kunya ba sa ji? To ba sani ba, Usman laifin ku ne ko abin magana ne? Ko ana ji haka? Ana ji? To, idan ya zamanto kunya wani abu ne muhimmi a wajen ya mace, kamar yadda jajircewa take da ƙarin muhimmanci a wajen ɗa namiji, to ita wannan kunya a wajen ya mace ta shafi tufafinta. Wato akan gane mace mai kunya a matakin farko a wajen shigar da za ta yi, sannan akan gane kunya a yayin tafiyar ya mace. Mana akan gane mace mai mara kunya ta hanyar tafiyar ta ma, ko da ta yi shiga mai kyau. Hakanan kuma akan gane mace mai kunya yayin da za ta yi magana. Wato a wajen tufafi akan gane mace mai kunya, kamar yadda akan gane mace mai kunya a wajen tafiya, musamman idan bata ƙago tafiya ba wacce ke ta saba yadda Allah ta'ala ya halicce ta, ta shirya wata tafiya domin ta ja hankalin waɗansu maza ne ko mata. To akwai alama ta rashin kunya a hakan, domin ba a so mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'ar da ba Allah wacce Allah ya halicce shi da ita ba, domin kawai jan hankalin mutane, wanda hakan zai bayu zuwa babu buɗe ƙofar fitina. Haka nan a wajen magana, akan gane mace mai kunya yayin da take magana. Abu ne mai kyau a ce mace in za ta yi magana ta tsaya a matsayinta na ya mace, bi ma'ana kada siffantu da siffa guda biyu: kada ta ciki magana kamar yadda ɗa namiji yake magana, sannan kada take magana wacce a cikin maganar tana aika wani saƙo guda biyu, saƙon da ake so a isar yayin wannan magana da kuma wani saƙo daban wanda ta fi kowa sanin rashin dacewar wannan saƙo. Shi yasa ba daidai ba ne a ce ya mace tana magana, amma ita a bayan wannan maganar tana so ta aika wani saƙo, amma a gane ita fa ya mace ce, an gane. Saboda haka ya kamata ta ja hankalin mutane sakamakon kalmomi ko ta siffa da za ta siffanta da ita yayin magana, musamman da ɗa namiji. Kamar da aka sani shi, bismillah, shi namiji wata halitta ce mai rauni a gaban ya mace sai wanda Allah ta'ala ya kiyaye. Shi yasa aka ce wato kamar yadda mace takan yi amfani da kalmomi wajen ruguza ko jawo hankalin ɗa namiji, haka nan ita ma tana tasirantuwa da magana ko da bata kai ta kawo ba. Sun ce almar'atu makhluqun sam'iyyun, ita ya mace wata halitta ce da take tasirantuwa da ji. Sai ga mutum gashi nan butu-butu, amma yana sa ya mace farin ciki ta hanyar kalmomin da yake amfani da ita. Ya za ga mace cikakkiya ta aure makaryaci sakamakon ribatar ta da yayi da ainihin wato a surutu da magana. Kamar da shi kuma ɗa namiji a ɗaya hannun, shi ko makhluqun basari, shi abin tasirantuwa ne da ido. Isa galibin aure akan gina shi ne akan gani. Da zarar ya ce wannan 'yar gidan suwa ce, ma'ana ganinta da yayi hakan ya sa ya ji hankalinsa ya zo ya nema ta zama abokiyar zamansa a ƙarƙashin igiyar aure. To ba a so mace a wayannan abubuwa da na ambata, a tufafinta da kuma tafiyarta da maganarta. Maganar nan a siffantuwa da siffa ta namiji wata akwai larura, saboda ta taso cikin maza sai ta tasirantu da mu'amala irin ta maza.
Yasa ba a so yan uwa, ɗa namiji ko da yan uwansa ne mata, uwa ɗaya uba ɗaya, ba a so ya koya yawan zama da su. Sai zama a hankali ya ɗabi'antu ɗabi'unsu, yayin da yake magana hannunsa sai zama irin yadda mace take magana. A gashi a cikin maza, amma kai ka ce namiji ne, wato kamar abin da ake cewa ɗan daudin nan, shi bai sani ba saboda yawa yau da kullum. Haka nan aka san hakan, ba a san ake barin ya mace ke zama da ƴan uwanta maza da yawa, ko da uwa ɗaya uba ɗaya suke, sai ta zama ita ba namiji ba, ita ba mace ba wajen mu'amalarta, ta zama kan tana magana kai ka ce namiji. To wasu mazan ba sa son mace wacce take da sifa irin ta namiji ko da a wajen magana ne, sun fi son mace ta zama mace ce a dukkanin yanayinta. Shi sa yawan zama da maza yakan sa ta fita daga cikin ɗabi'a ta ya mace yayin magana, take magana kai tsaye haka gau gau babu tsari. Wannan ba mace bace wacce wasu mazan suke buƙatar ta. Ashe wani abu ne mai kyau ya mace ta zauna a matsayinta na ya mace, sannan ta yi sutura da kunya kamar yadda za mu zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan yan uwa, idan ana maganar kunya, ba ana nufin ita kunya a kowane lokaci take zama kunya a bakar ba, a'a. Idan aka zo aka samu sha'ani na addini, to akan aji kunya waje ɗaya a fahimci abin da Allah ta'ala yake so a fahimta, sannan ana so a fahimci abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so a fahimta. Shi yasa ummuna Aisha, kamar da Imam Bukhari ya rawaito hadisi, radiyallahu anha, tace: "Ni'man nisa'u nisa'ul ansar", ma dalla da mata kamar mata irin na Madina, lam yamna'uhunna al-haya'u min an tafaqana fi dinihinna, wato kunya ba ta hana su su fahimci wato a addinin su. Haga a nan addini a nan wata gaba ce muhimmiya, amma kuma idan ta ci karo wato da kunya, to akan aje kunyar a gefe a fahimci addini. Domin idan aka bai ta kunya irin wannan, sai a taso kuma da jahilcin da mutum zai fada cikin kunyar da ma ta wancan kunyar. Shi yasa idan aka zo fagen addini, to akan bi tsari, an gane, na fahimtar addini daidai da wanda ya dace da addinin da kuma wato al'adarmu. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya kawo su kalmomi masu kyau, ya ce: "Ala hasabi hayatil qalbi yakunu fihi quwwatul khuluqul haya." Gwargwadon yadda rayuwar zuciya take, haka ake samun gaba ta kunya ta dasu a cikin wannan zuciya. Yace: "Wa qillatul haya'i min mautil qalbi", wato ƙarancin kunya alama ce ta mutuwar zuciya da marai. Yace: "Fa ka'annama fa kullama kana alqalbu ahya kana alhaya'u atam." Din da aka samu zuciya rayayya mai cikakkiyar rayuwa, a nan ake samun cikakkiyar kunya. Ashe akwai alaƙa tsakanin mutuwar zuciya da kunya. Idan aka samu ya mace ba ta da kunya, to wani ya nuna cewar ba ta da ruhi na tarbiyya. To wannan bayanai su ne muƙaddimar da nake son fara da su, bi ma'ana alaƙar kunya da addini, sannan kuma alaƙar kunya da asalin siffa ta ya mace da halittar da Allah Tabaraka ta'ala ya mata yayin da za ta shiga ta addini, yayin da za ta yi tafiya, yayin da za ta yi magana. Yan uwa, sannan abu na biyu wanda shi ne ma na cikin muƙaddima, mu gane cewa wanda addini namu baki ɗayansa a cikin kunya ya taso. Sha'anin addinin baki ɗayan kunya ne. Shi kansa addinin, in ka kalli yadda ake gudanar da shi, za ga akwai kunya ciki. Yanzu in kalli mutum da yake sallah, irin sallar da ake so, za ga yi shi Allahu Akbar, za ga akwai nutsuwa a tare da shi, domin yana ganawa ne da Malikul Muluk, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da wato mutane suke aikin haji, yayin da suke azumi, duka yayin da ake karatun Alkur'ani, za akwai kunya a cikin tsarin ibada. Yayin da kuma ka je ɗaya ɓangaren wanda ba musulmi ba, in suna addinin, za ga kaɗe-kaɗe ne da raye-raye da cashewa da ife-ife da hauka da bankaura. Ashe mu addininmu addini ne a cikin ayyukan sama suna nuna wato kunya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai zo masallaci ya zo bi sakiratin wa waqari, ya zo cikin nutsuwa. Ita kuma nutsuwa alama ce mai ta kunya, domin ba a ce mutumin da ba shi da nutsuwa, wato mutumin da yake haka bazar bazar, ba a siffanta shi galibi da mai da kunya. Duk inda ya je sai ya fi kowa surutu, ba kuma shi da kamewa.
Yayin tafiyarsa babu tsari, yayin zamansa babu kintsi, yayin maganarsa babu ladabi da kamewa. To ba a fi siffanta shi ba da me da kunya. Ashe addinin mu, yan uwa, addini ne kunya. Hatta yayin zuwa wajen gabatar da ibada ta sallah, ana buƙatar mutum ya tafi cikin nutsuwa da kuma wato kunya da girmamawa. Idan muka karanta hadisin Anas radiyallahu anhu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna li kulli dinin khuluqa wa khuluqul islam al-haya." Kowane addini yana irin nasa ɗabi'un, sai ce ɗabi'un addinin musulunci shine kunya. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi, kuma Sheikh Al-Albani ya sahaha shi. Shi yasa idan mutum namiji ne ko mace ya ɗabi'antu da kunya, wannan dalili ne, wannan alama ce ta cikakken ladabinsa, sannan kuma alama ce ta kyan zahirinsa kamar yadda aka gani, da kuma alama ce ta kyan baɗininsa. Daman mu an umarce mu yi hukunci ne da zahirin mutum. A zarar ka ga mutum akwai nutsuwa a cikin sha'aninsa, akwai kamewa a cikin sulo ɗinsa, to babu shakka alama ce ta yana da kunya. Idan kuma ga mutum ba haka ba, babu nutsuwa, akwai baragada, an gane, akwai rashin kintsi, akwai alama ta ballagazanci a tare da shi, to alama ce ta cewar wato bai samu guziri na kunya ba. To idan muka shiga mawdu'in namu ga dangane da yan uwa, sai mu fara kamar haka. Abu na farko, ya kamata mu san wato me ake nufi da kunya. Me ake nufi da kunya? Idan a matsayinmu na musulmi, duk abin da ya zo aka tambaye mu, mukan koma littafin Allah tabaraka ta'ala, ko mu koma sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu koma Qur'ani da sunnar baki ɗaya, don mu zaƙulo ma'anar abin da ake so mu fahimta. Idan aka koma Alƙur'ani, Alƙur'ani ya yi amfani da lafazin kunya, ma'ana lafazin kunya zo ƙarara a cikin littafin Allah tabaraka ta'ala, sai dai lafazin da Alƙur'ani zai zo da shi ya zo da ma'ana iri-iri. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki, ya ce: "Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Wannan kowa ya karanta wannan aya cikin Suratul Baqara ko? Al-Imam Ibn Kathir ya ce munafikai ne suka ce ai Allah ya girmama da a cikin littafin sa wai a samu magana akan sauro ko kuda ko makamancin haka. Ma'ana ai ba zai yi ba a cikin Alkur'ani na Allah a ce kuma akwai magana akan sauro, wanda ya wata halitta ce yar kankanuwa. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya raddi gare su: "Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Anan abin da ma'anar kunya ta zo da ma'anar bari. Wato Allah baya barin ya buga misali a cikin littafinsa da hatta da kwatankwacin sauro da abin da yake sama da sauro ko makamancin sauro. Haga a nan alhaya huna ko al-istihya ma'anahu at-tark, ma'ana Allah inna Allah la yatruku, bi ma'ana la yastahi, bi ma'ana la yatruku. Haga ashe kunya ta zo da ma'anar bari. To hatta hakan ma za a yi amfani da wannan kalma ta Alqur'ani a fassara kunya da ita wacce aka sani. Saboda me? Shi mai jin kunya ai zai bar wani abu ne saboda kunya ta masa mai da baibaye. Misali, idan ya mace zo wuciya ta ga maza da yawa, sai ta daidai ta janye, ta ƙi wuciya ta gabansu, alama ce mai ta kunya. Haka ai ta bar wani abu. Haka a tarku huna imana hiya tarakat almashi amama rijal. Kuma gaskiya abu ne mai kyau a ga maza da yawa a zaune, ko a ce mace ta wuce ta wajen da takalmi fatar-fatar. Shi yasa akwai ta al'ada mutanen gabas, idan aka ce akwai maza suna zaune ana zaman makoki ne ko za ko taron aure ko wani taron, kai mace zo sai ta bi nesa, sannan ta cire takalmanta ta ja mayafinta ƙasa. Haka suke yi. Amma ni wallahi mun sha gani a nan, mace muna sallah ta wuce ta gabanmu da takalminta. Wannan ko da ba a saba ba a wasu al'ummu, ba daidai ba ne. Ai mace wani abu ne muhimmi da in ta ga maza ta shiga cikin tsoro da girmama. Mana in ta ga maza kamar ta zo taron zakoka, ba wai za su ta a tana girmama su, tana ja baya da su. Isa wani abokin mai ce shi wallahi matansa biyu ne, ɗayar daga cikin siffar da take burge shi, da zarar an yi sallama in dai maza ne ya tafi ta guje ta ɓuya. Ɗayar kuma ita ba ruwanta, salamu alaikum, ta tare su.
Yace baya jin daɗin wannan ɗabi'a. Wallahi ƴan uwa, sata amsa ce zan gaya muku. Da zarar mace tana gudun maza, wani abu ne da mijinta ya fi so. Wato da za ta ga maza ta fita a guje, ta ɓuya, ta yi nesa da su. Wannan abu ne wanda yake maza suna so. Ina fata za ku biya wannan amsar da aka ba ku. ‘Yan uwa, wato abu na biyu, kunya takan zo da ma'anar wato karaya. Mutum zai iya yin abu ya kasa yi saboda kunya. Ya sha bamban da wancan ma'anar barin. An gani? Wannan wani dalili ne. Haka Allah da ya bari, ai ba tsoro ne Allah sa ya bari ba ko? To amma kuma kunya takan zo da ma'anar inkisar, shi mutum ya karaya saboda wata ɗabi'a tasa da yake da ita a zuciyarsa, shine ya kasa aiwatar da wani abu. Wanda wannan ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da in sahabbai suka zo gidansa suka ci abinci, dare lokaci ya tafi, shi sai kasa magana alaihi salatu wasalam saboda yana da kunya. An gane? Sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya akan haka, ya ce zaman ku da kuke yi, inna zalikum kana idhan nabiyya fa yastahi minkum Allahu la yastahi min al-haq. Zaman da ake yi bayan an ci abinci a ta bayani, to hakan yakan sa manzon Allah ya ci kunya da kin damuwa, shi ba zai iya muku magana ba. Ya kamata kuma ku tashi ku tafi. Shi yasa ya kamata mu kula idan mun zo gidan yan uwa ko abokai ko kaza ko kaza, idan lokacin tafiya ya ai ba sai an ce tashi ka tafi ba, ko da shi mai gidan ya kasa magana. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hakikanin kunya. Anan muna magana akan me ma'anar kunya take nufi. A ga mun koma alqur'ani a ayoyin nan guda biyu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bayyana mana hakikanin abin da kunya take nufi ta mahanga ta addinin musulunci. Ya kamar da cikin hadisin Abu Hurairah ya ce istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Allah cikakkiyar jin kunya. Sai suka ce ya Rasulullahi, alhamdulillah muna jin kunyar Allah, ma'ana abin da aka nema su yi suna yi. Sai ce laisa zaka, ba waccan kunya nake nufi ba. To ga wacce manzon Allah yake nufi, ya ce man istahya min Allah haqqal haya, duk wanda ya ji kunyar Allah hakikan jin kunya, to ga yadda kunyar take. Yace falyahfaz ar-ra'sa wa ma hawa wa ma wa'a, shine ya kiyaye kai da abin da kan ya kunsa. Me ake nufi kiyaye kai da abin da kan ya kunsa? Da me da me kai ya kunsa? Kai ya ƙunshi me? Ido da kunne da baki. Da mana kada ya aikata da wannan gaban nasa abin da Allah ta'ala baya so, ya ji kunyar Allah. Idan ki kada ki aika shi zuwa abin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta. Kunne kada a ji abin da Allah ta'ala ya haramta. Baki kada ya faɗi abin da Allah ta'ala ya haramta. Ashe muna neman mutumin da ke jin kunya, sai zamanto wayannan gabbai nasa guda uku bai iya kiyaye su ba daga barin faɗa abin da Allah ta'ala yake so, sai a ce wani yana bukatuwa ko wancan yana buƙata zuwa shiga makarantar koyon da kunya take. Kuma kamar da na faɗa muku yan uwa, a musamman surutu ba ɗabi'a ba ce ta ya mace mai kunya, ko ɗaga murya ba ɗabi'a ba ce ta ya mace mai kunya. Wato kunya da cikin alamun kunya shine ba ma kawai a faɗa haramun ba, abin da shafi giba ko annamimanci ko makamancin haka, a'a, hatta ɗaga murya ma gaskiya ba ɗabi'a ba ce ta ya mace wacce ake son a siffanta ta cewar ‘yar gidan suwa ne mai kunya ce. Sannan sakin ido a ta kallon wasu suna ganin cewar idan suna gida an ba su damar su kalli abin da suke so. A'a, ba haka abin yake ba. Ko da kina gida a zaune, ba ba ki damar ki kunna abin da yake haramun ki kalla ba. Domin Allah tabaraka ta'ala kamar yadda umarci maza su kame ganin su, haka umarci mata su kame ganin su. Fassara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na ma'anar kunya, kamar yadda cikin hadisin Abu Huraira da manzon Allah ya tambayi sahabbansa ya ba su umarni su ji kunya, suka ce ai suna jin kunyar Allah tabaraka ta'ala. Manzon Allah ce ba wannan yake nufi, abin da yake nufi shine kunya hakikan shine a ji kunyar Allah ta hanyar kiyaye kai da abin da kan ya kunsa. Ko an yi maganar haramcin kallon abin da yake haramun ne da ido, ko da wannan abin kallon ba a zahiri yake ba, ma'ana ko a waya yake ko a akwatin talabijin ko a takarda, da abin da yake musulunci ya hana a kalla kada a kalla, domin idan an kalla Za a dawo da wata asara wacce take wato ba wanda zai fi cutuwa illa wanda ya wannan kallon. Da cikin asarar mutum zai shi ne, misali idan mutum ya kalli abin da yake haramun, idan namiji ne ya kalli mace kallon da yake na haramun, na farko dai ba zai same ta, tunda watakila a hoto take, har abada ba zai same ta ba. Har ya jawo mai amfanin baɗi. Sannan watakila matar wani ce, ba kai ba ita har abada. Ke ma kuma haka, watakila wannan nake kallo a wata duniya yake can, watakila ma ya mutu, ba za ki same shi ba. Sannan ko kuma an ma'ana yake mijin wata ne, ko musamman an ce ya riga ya ciki, shikenan ba ke ba shi. Ashe kasuwanci ne marar riba, ƙyale ma haka ma. Abinda Allah ta'ala baya so ba shi da amfani, komai kyansa, komai daɗin da aka ji yayin da ake aikata da wannan abu, tunda Allah ka baya so bai kamata ka yi ba. Shi Allah nan ya kamata a yi ka zama ɗan halal a gaban Allah ta'ala ta hanyar nesanta kanka daga abin da Allah ta'ala baya so. Kuma baya cikin, a hankalce ma baya cikin ɗabi'a ta ɗan halal cewar a masa abin arziki shi kuma ya rama da na tsiya. Allah ya yi ka musulmi, ya yi ki da hankali, ya baki gaɓɓai baki ɗaya, bai haramta miki ci da sha ba, ya baki miji, ya baki 'ya'ya, ya yi miki kaza, kuma wannan Allah shi ya kamata kuma ki saba masa. Haba 'yar uwa, ai ba daidai bane mutum wani ya kyautata ma, mutum ma ya kyauta ba kuma ka munana masa, balantana Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ma kuma ɗaya gabar shine ji, wanda yanzu gaskiya wanda ya fi zama a waje ɗaya za a galibi ya fi jin, wato ya fi ji, wato wanda yake tafiye ko yana yake aiki mai yawa bai fiye ji ba, amma wanda yake zama a waje ɗaya ya fi ji. To mata sun fi zama, shi yasa galibi mata sun fi ji. To wannan jin ya kamata ya zama ji na alkhairi ba ji na sharri ba. Ba ba da dama ake jin kaɗe-kaɗe ba, babu hujja, babu dalili mace ta ba kanta damar jin kaɗe-kaɗe kuma ta so Allah ta'ala ya kimsa mata fahimta alƙur'ani ko fahimta ta addinin musulunci. Sannan manzo Allah gaba ya ce wal yahfaz al batna wa ma hawa, ya kiyaye ciki da abin da cikin ya kunsa. Yana cikin gaba ta biyu ta jin kunya. Ta yaya? Shi cikin kar a sanya masa abin da yake haramun ne, sannan a ci daidai gwargwadon iya abin da musulunci ya ce a ci. Ma'ana kan mutum ya zamanto ɗabi'arsa cika cikinsa da abinci ko abin sha, ko kuma akasin haka, cika ciki da abin da yake haramun ne. Sannan kuma wato a ciki ya ƙunso farji, a kiyaye farji kada a sanya shi inda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta. Wannan yana cikin jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala da manzo Allah yake faɗa a nan. Sannan abu na ƙarshe da manzo Allah ya faɗa sai ya ce wa yadkhul mauta wal bila, mutum ya cina akwai mutuwa akwai kuma rididdigewa, kuma wani abu ne da yake gabanka, ko ka so ko ka ƙi ko ka shirya ko baka shirya. Ma'ana watan wata rana sai an yi ba kai. Kamar yadda muke ji an tsala kuka a wani gida sakamakon matar gidan ko mai gidan ya rasu, haka a gidan nan na kusa an irin wannan kukan, ma'ana ko mai gida ya mutu ko uwar gida ta mutu. To mutum ya tuna cewar akwai wannan rana dole sai ta zo. Sannan idan an mutu a yi tsoron abin da ya biyo baya shine mutum zai rididdige ya zama ba kowan kowa ba. A nan ma'ana wannan shine a ji kunya da fatar da Allah ya bayar, a ji kunya da kyan da Allah ta'ala ya bayar, a ji kunya da siffar da Allah ta bayar. Watan wata rana wannan fatar za su zamanto ba ta da kima, ta tsufa. Mace ka ganta tana tafiya kamar doki, amma wata wata da kyar take tashi, jikokin suna ɗaga ta tana tashi da sanda a hannunta da karkarwa. In kin ga tsohuwa da kamar ki take, in kin ga tsohuwa tana tashi da kyar, tana zama da kyar, da za a gan ya yake zama ta a da, an nuna miki ita a da, da ta fi ki wallahi. Shi yasa abin da ya same ta ke ma kina kan layi, sai in kin mutu. Wanda ya rayu sai ya girma, wanda ya girma sai ya tsufa, wanda ya tsufa sai ya siffanta da abin da tsofi suke siffanta da shi da tawaya. Haka ne ko? Sannan kuma ƙarshe sai mutum ya mutuwa ta zo masa. To wannan abubuwa da suke a gaba ba zancen alfahari, ballantana ma saba wa Allah da baiwar da Allah tabaraka ta'ala ya yi miki na jiki mai kyau da siffa mai kyau. Me ya kamata a ji kunya Allah subhanahu wa ta'ala da wannan siffa da Allah tabaraka ta'ala ya bayar? Sai manzo Allah ya ce duk wanda ya isa lahira ya bar kawace kawacin duniya.
Yace to duk wanda ya haka ya siffanta wani abubuwa da aka ambata, to babu shakka ya ji kunyar Allah tabaraka ta'ala hakikanin a jin kunya. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi. To yan uwa, tunda mai zaman gane ma'anar kunya ta mahanga ta Alqur'ani da abin da inganta na sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu je gaba ta gaba. Abu na biyu kenan shine kashe-kashen kunya. Da farko, kafin mu shiga kashe-kashen kunya, ita kunya ta ɓangare zuwa ɓangare biyu. Ɓangare na farko shine kunya wacce take ta halitta ta asali da Allah ta'ala ya halicci mutum a kanta. Wato yadda mutum yake asali, shi mutum ne mai kunya. Wannan suna kiranta alhayatul fitriyya. Sannan akwai kunya ta biyu wanda mutum zai koya sakamakon wata tarbiyya ko wani karatu da ya samu kansa a ciki. Da ma'ana, mace ta taso gida na tarbiyya, ta taso an sanya ta a makaranta, ta karanci addini, ta fahimci addini daidai gwargwado, to har za ta ɗabi'antu da karatun da ta yi, za ta ɗabi'antu da tarbiyyar da ta samu. Da a ce ba a nan gidan ta taso ba, ba a samu tarbiyya ba, ba a samu irin samu ba, kuma ba a samu kunya sakamakon wannan ilimi da tarbiyya. Wannan shi ake kiranta alhaya al-muktasab, wato kunya wacce ake tsururuta, ake samu sakamakon wasu abubuwa da suka kewaye mutum. To wannan kenan. Idan muka shiga shan kunya wanda yana ƙashin wannan abu na biyu, ɗan uwa, kunya ta kasu zuwa kaso uku. Amma kafin na ambace su, ya kamata in ɗan yi bayani me hikimar ma wato jan hankalin mutane zuwa ɗabi'antuwa da wannan kunya guda uku da ake so a yi magana a kai. Ɗan kowa ya sani da an ce kunya, to wani abu ne da dukkanin masu hankali, ko da ba su yi karatu ba, za su gane abu ne mai kyau, ɗabi'a ce mai kyau da ake so mutum ya siffanto da ita. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar cikin hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce wani mutum ya kasance yana zargin dan uwansa, kai dai ka fiye kaza, kai dai ka fiye jin kunya, kai dai ka fiye kaza. Ma'ana yana ta zargin sa har sai da ta kai yana ƙoƙarin yi masa bayan cewar kunya da kake ji gashi nan ta fara cutar da kai. Kuma akan samu masu wannan zigar, mutum ya zamanto mai haƙuri ne, mai kamewa ne, sai ake ganin ya ɗabi'antuwa ɗabi'u na sokaye, na dolaye, ya zama dolo, an gane, ba shi da zaƙalƙalewa, ba fiki-fiki yake ba, a'a, shi mutum ne mai kamewa. Hakan sai zamanto abin zargi, kamar yadda wannan hadisi ke wannan. Sai manzo Allah sai a'a, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, da'ahu, ƙyale shi. Manzo Allah sai ce masa, fa innal haya'a min al-iman. Kunya tana ga cikin me? Tana cikin kunya. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi. Sannan akwai hadisin Imran dan Husayn radiyallahu anhuma, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-haya'u khairun kulluhu. Kunya dukkan kashe-kashen da a faɗa kunya, da na farko da na biyu da na uku, dukkanin sa mai alkhairi ne. To tunda haka ne kuma haka ne, sai mu ji kashe-kashen wato kunya. Kunya ta kasu kashi uku. Kashi na farko akwai kunya tsakanin bawa da Allah, mana alhaya'u bainal abdi wa rabbih. Kaso na biyu shine kunya tsakanin mutum da mutane yan uwansa, shine kaso na biyu. Kaso na uku shine kunya akan kai, mutum ke jin kunya kansa da kansa, shi ma da muhimmancin gaske. Na farko ka ji kunya Allah tabaraka ta'ala, na biyu mutum ya ji kunyar mutane, na uku mutum ya ke jin kunyar kansa da kansa. To idan aka ce jin kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine kaso nawa? Na farko, wannan alama ce ta jin tsoron Allah. Duk wanda aka ce jin kunyar Allah, to alama ce kai tsaye ta jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To ƴan uwa dan Allah, shin a ce mutum ya yi aikin banza in ya zama to ya jin kunyar Allah ko ya jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala? Ai kasuwanci da ya kamata ɗa nagari ya siffanta da shi shine jin kunyar Allah, tsoron Allah ta'ala. Idan aka ce kuma jin tsoron Allah ko kuma jin kunyar Allah, shine kiyaye dokokin Allah. Duk abin da Allah ta'ala baya so kada a yi, abin da Allah ta'ala baya so kada a yi, abin da Allah ta'ala ke so a yi, abin da Allah ta'ala baya so kada a yi. Kuma idan mutum ya riƙe wannan, ba zai cutu ba, domin akwai mutane masu jin tsoron Allah kuma Allah bai kashe su ba.
Idan aka ci kana jin tsoron Allah, bayan cewar Allah zai halaka ka ba. Ma'ana za ka iya haɗa kuma harkokinka duniya duk da suke. Kai ko kai ne shugaban duniya, za ka iya haɗa shugabancin duniya da jin tsoron Allah ta'ala. Bi ma'ana jin tsoron Allah ba takura ba ne a rayuwa. Jin tsoron Allah ba mutum ya zama kamar wani dodo-dodo baya fitowa a gan shi. An gane, shi baya magana da mutane, shi baya cin mai kyau, baya shan mai kyau. A'a, jin tsoron Allah za ka zama mutum normal mutum, amma kuma zuciyarka cike take da jin tsoron Allah da ganin girman Allah da san Allah. Sannan kuma gabanka suna tafiya daidai da yadda Allah ta'ala yake so, hani da umarni. An fahimta? Ashe jin tsoron Allah, an gane, shine asalin ne, shine jin kunyar Allah tabaraka ta'ala. Kamar yaya? Kawai ka ɗauka da inda kake akwai kyamara a kanka, inda kake tana tafi da kai. Wannan kyamarar a ce akwai na'ura suke rikodin duk abin da zaka faɗa ko zaka aikata, shikenan. Wanda wannan shine fassara ma'anar sunan Allah Ar-Raqib, mai kula da kai. Kuma gaskiya ne, duk inda kake ana kula da kai. Allah ta'ala ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Mu mun kasance muna rubuta abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ba wanda aka bar shi haka sakaka. A'a, da abin da mutum ya aikata na magana ne ko abin da ya aikata, to Allah ta'ala yana nan yana kallonsa kuma zai saka masa. Shi yasa Allah ta'ala ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk inda kike zaki mu'amala da mijinki ko abokiyar zamanki ko maƙociyarki ko ƴaƴanki ko ƴaƴan kishiyarki ko kuma mahaifiyar mijinki ko ƴan uwan mijinki ko maƙota, kawai ki sa Allah saboda mai kira kallon ki. Kada ki abin da bai kamata a ce wance ce a ce bai kamata a ce ki kaza ba. To kada a yi abin da za ka ji kunyar a fito a ce kin aikata, to kada ki ko da ba a ganin ki, domin shi Allah yana gani. Kuma akwai ranar tonon asiri, yau mutubla sara'ir, shi ne abba a so mutum ya je a san shi mutumin kirki ne, amma a wajen Allah ba mutumin kirki ba ne. To maganin haka kawai a yi daidai. An gane? Kuma bara ba ku wani bayani. Yan uwa, kowaye mutum, komin shedancinsa, komin taurin kansa, komin hatsabibancinsa, idan ka mu'amalance tsakani da Allah, wallahi sai Allah ya ma maganinsa. Kishi ya ce, uwar miji ce, makoci ne, koma waye, in dai shi ba na Allah ba ne, kai kuma ka ba Allah a kansa, shi ke sai Allah taimake ka a kansa. Shi sa wani Allah aka ce masa, wani kaza yana faɗa ma magana, wani kaza yana zagin ka, ya ce to mun yafe masa, mu mu yi aikin mu, shi aiki irin nasa, ma'ana shi ya aikin da ya dace da shi, mu mu yi aikin da ya dace da mu, mu masa addu'a, mu yafe masa. Wannan shi tarbiyyar da aka gine mu akai. Shi kuma zagin mutane ya ci gaba da. An gane? A ce kowa na aiki irin wanda ya gada a gidansu ko? To ai ya fito a ce kai ka gaji alkhairi, kana aikata alkhairi ko? Ba a ce wani ya ma siya, kai ma kamar siya, karama siya, duk sai ku zo mai ba na son karasa. An gane ku? Saboda haka wallahi wannan bayani ne muhimmi, ku faɗa a 'ya'yanku. In kin je gidan miji, ki zama mutum mai kirki, mai kula da addini. In ta yi miki ba daidai ba, saka mata alkhairi. Duk mutumin da ya maka yau ba daidai ba, ya ga baka mayar ba, gobe ta yi miki ba daidai ba, cikakken kin mata alkhairi, wala sai ta zo ta zama sarkakki. Ko kishiya ce, ko kini ba son ce kishi, na son ce abokiyar zama. An gane? To wannan ku riƙe, na san kun riƙe daman kulaye, to ku ƙara kuma ku faɗa wa ‘ya'yanku in za a kai su gidajen mazajensu. Wannan ƙa'ida ce ta zama da abokin zama idan ya zamanto shi bai sa Allah a ransa ba. Allah ta'ala yana taimakon wanda yake bin dokokinsa. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Da yawa ana samun misalai a gidaje, ga mai ta taso ana cutar ta a gidan, ita ce a bar tsangwama, ‘ya'yanta su ne ba komai ba, ta yi haƙuri, sai Allah a ƙarshe sai ɗaga ‘ya'yanta ya zama to suke kula da sauran gidan ma baki ɗaya. Idan tafiya ta yi tafiya, sakamakon haƙuri, haƙuri baya faɗuwa a ƙasa. To ki haƙuri, ki haƙuri, ki riƙe addini, ki riƙe Allah, ki ci gaba da aikata mata mai kyau, ki gani sai Allah ta'ala ya zo ya fifita ki, ya fifita ‘ya'yanki akan ‘ya'yanta, ya zama to ke ce a wani Allah a gaba, ko da ita ce uwar gida. Kun gane? Wannan wani abu ne muhimmi. To wannan ba zai samu ba sai an yarda Wato Allah yana kallon da abin za mu aikata. Ko da ka samu kanka a cikin ɗaki kai kaɗai, to ka san Allah yana nan tare da kai. Kada a yi abin da bai dace ba. Dama Allah ce azambu ma haka fi nafsika wa khashya an yattala alaihi nas. Ko shi zunubi abin da ya karsa a ranka amma baka so a sani, to kada a yi wannan. Wannan abu na farko kenan, ko kunya daga Allah ta'ala, ko kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso na biyu shine kunya daga mutane, wato jin kunyar mutane gaba ce ta biyu daga cikin gaba wacce ake son bawa ya siffanta da ita. To me ake nufi da jin kunyar mutane? Jin kunyar mutane shine wato rashin bayyana mummunan abu da kuma ƙoƙarin kiyaye mutuncin mutane da zaman lafiya da mutane. Sannan jin kunyar mutane ya haɗa da wato ya kula da kansa yayin shigarsa da yayin tafiyarsa, yayin shiga wani waje da fita wani waje da zama a wani waje, da kuma wato alaƙarsa da mutane ta kowace fuska. Ma'ana kada ya yi shigar da shi yake so, ya yi shigar da al'umma suke so. Yasa ake cewa mutum ya ci abin da yake so amma ya sa abin da mutane suke so. Ya ma'ana kada yayin ƙoƙarin yin shiga wacce nake so na zamanto na tsaga ko na keta alfarar mutane sakamakon shigar da na yi wacce take ba ta kiyaye wato abin da zuciyarsu ta ƙudurta. Imana kada ya bar kunya sakamakon shigar da yake so shi yayi. Shi yasa wani malami yake cewa wa rubba qabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa alhaya'u. Yace ta yiwu wani abu mummuna ba abin da zai hana na aikata shi illa mai illa kunya. Yace idza ruziqa alfata wajhan waqahan taqallaba fil umuri kama yasha'u. Idan aka yi rashin gamnakatar aka baiwa mutum ko matashi fuska ta rashin kunya, to sai ka same shi yana tashi yana faɗuwa kamar yadda yake so cikin abin da yake ba a so. Yace fama laka fi mu'atabati alladhi la haya'a liwajhihi illa al'ana'u. Yace karkara makanka wajen wahal da kanka cikin yin nasiha ko zargi ko kyarar wanda ba shi da kunya illa wahala. Ba nasiha ba za ta yi amfani ba, faɗanka ba zai yi amfani ba, domin aslan shi ba shi da kunya, ba zai girmama kalmomin da su fito wato daga gare ka ba. Ashe jin kunyan mutane ta hanyar abubuwan da aka ambata a baya abu ne mai kyau. Daga cikin muhimmin abin jin kunyan mutane shi zaman lafiya da mutane. Zaman lafiya da mutane ba burgewa ba ce, ba aiki ba ne da karatu ko tarbiyya ta addini ko kuma hatta ma aiki da wayewa ya zamanto kana da makiya da yawa sakamakon mummunan halinka. Yasa zaman lafiya da mutane wata dabara ce da mai hankali, masu hankali suka gane aiki da ita tintin tintini. Kuma zaman lafiya da mutane ba zai yiwu ba sai ka gani ka yi kamar ba gani ba, ka ji kamar ba ka ji ba. Amma idan za a ce duk abin da ka ji sai ka ɗauki mataki, duk abin da ka gani sai ka ɗauki mataki, to za ka zamanto masoyanka suna raguwa, maƙiyanka suna raguwa. Shi ko ba daidai ba ne mutum ya dinga tara kansa maƙiya, domin tara maƙiya shiga cikin musiba ne, domin maƙiyi ba abu ne mai kyau ba. To zaman lafiya da mutane dabara ce mai kyau wacce ya kamata mu ɗora 'ya'yanmu a kai bayan mun sun fita da ita. Kashi na uku shine wato kunya, mutum ya ji kunyar akan kansa, shi akan kansa yake jin kunyar kansa. Duk lokacin da mutum ya zamanto zai ji kunyar mutane ta hanyar ƙin aikata abin da mutanen ba sa so ko abin da yake bai dace ba, amma in ya koma gefe guda ya kulla kansa zai aikata abin da bai dace ba, to ya girmama mutane, ya wulaƙanta kansa. Bi ma'ana shi ba shi da kima a kan kansa kamar yadda mutane suke da kima a wajensa. Shi yasa to kuma duk mutum kuma idan aka tambaye shi ba haka yake ba. Shi yasa yan uwa, jin kunyar kai wani abu ne wato mai kyau. Wani mutum yakan je wajen wasu abokansa ana hira, kuma wannan hirar bata dace da mutane masu kima ba, galibin abin da ake tattauna a wajen. Shikenan yana cika shekara 40 Sai suka ga a daren bai zo ba, suka buga masa waya, ya wani muka ji shiru? Ya ce kai, ai na cika shekara 40, ina jin kunyar wannan shekaru na ba zan sake komawa gidan jiya na aikata abin da yake bai dace ba. Ashe mutum ya ji kunyar kansa, yan wa, ɗabi'a ce mai kyau. Shi yasa ana so yayin da kake a bayyane a cikin mutane kai mutumin kirki ne, to in ka koma cikin gida a cikin ɗaki kai kaɗai, ka zamanto a nan ma mutum ne nagari, mutumin kirki ne akan kanka, mutumin kirki ne tsakanin mutane. Ma'ana sirrinka da bayyananka abu ne guda ɗaya. Kada a bayyananka mai kyau ne amma a sirrancenka ƙazami ne kai. Kada ka fito fes-fes a cikin mutane da tufafi masu kyau a wanke a tsaftace, amma kuma cikin zuciyarka ƙazami ne kai. Hakan bai dace ba. Wani malami yake cewa fasirri ka ilani wa tilka khaliqati wa zulmatu layli mithla daw'i nahariya. Yace sirri na da bayyanawa ta abu ne guda ɗaya iri ɗaya, wannan kuma ɗabi'a ta ce da Allah ta'ala yin baiwa da ita. Yace wa zulmatu layli mithla daw'i nahariya, duhun dare na a wajena kamar hasken rana ne. Abinda za a aikata da rana shi zan aikata da daddare. Ma'ana kada abin za ka yi a ɓoye ya sha bamban da abin za ka bayyana cikin mutane. Kai a ganka mutumin kirki ne da rana, amma kuma mugu ne idan dare yayi. Haka ba ɗabi'a ce ta mutane suke jin kunyar kansu ba. A wannan gaba ta uku, abin da ake kiran mu shine mu ji kunyar wa? Mu ji kunyar kanmu da kanmu. Shi yasa ƴan uwa, wannan wani abu ne wanda idan mutum ya kiyaye wannan kashe-kashen kunya guda uku, to babu shakka ya nesanta kansa daga sharri, sannan kuma ya jefa kansa cikin alkhairi mai tarin yawa. Shi yasa ƴan uwa, wani abin akan bar wani abin dan wani abin, kamar yadda wani malami yake cewa wa inni la yuthnini anil jahli wal khana wa an shatmi dhil qurba khalaiqu arba'u. Yace ni fa an kun gani akwai abin da yake hana ni, yake togace ni daga fadawa cikin jahilci ko aikin jahilai da kuma faɗar maganganu wanda su dace da matsayin da Allah tabaraka ta'ala yawan ba. Kuma kun sani ana fassara mutum, ana masa waje sakamakon abin da yake fitowa na daga bakinsa. Kada ka siffantu da siffa mai kyau amma harshenka baya fassara matsayin da Allah tabaraka ta'ala ya baka. Yace wa inni la yuthnini, ni ina gamuwa da katanga, ma'ana yana hana ni daga fadawa cikin aikin jahilai da manganu na batsa marasa kyau, wa an shatmi dhil qurba, daga barin kuma zagin ma'abuta kusanci a gare ni. Me yake hana ni? Khalaiqu arba'u, abubuwa ɗai ɗai har guda huɗu. Na farko ya ce haya'un wa islamun wa taqwa wa innani karimun wa mithli la yadurru wa yanfa'u. Haya'un, ya ce kunya, wa islamun, da kuma musuluncin da nake takama da shi. Abu na uku ya ce wa taqwa, da kuma jin tsoron Allah. Kai ya ce kuma uwa uba, wa inni karimun, aini mutum ne mai kima mai daraja, ba zan dawo in siffantu da siffa ta ƙananan mutane ba. Sannan ya ce wa mithli la yadurru wa yanfa'u, kwatankwaci na a matsayin da nake ciki ni ba na cutarwa sai dai na amfanar, sakamakon waɗannan sifofi da Allah tabaraka ta'ala ya mu. Ashe yan uwa, wani abu ne mai kyau, an gane, mu siffantu da siffa ta kunya ko da akan kanmu. To wannan abu na gaba wanda shi ma yana da alaƙa da wannan mawdu'in namu, kuma za mu so mu ji shine, to tunda mun ji ma'anar kunya, mun ji matsayinta ta mahanga ta Alkur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji kashe-kashen kunya, to me amfani na zai biyo bayan siffantuwa da siffa ta kunya? Tun dukkaninmu mun yi ittifaqi akan kunya dukkanin ta alkhairi ne, kamar yadda manzo Allah ya ce alhaya'u khairu kulluhu. Na farko yan uwa, kunya wani ado ne, kwalliya ce, jamal, abu ne mai kyau a ce ɗan adam ya siffantu da kunya. Dukkan rigarka da kwalliyarka in ba kunya, gaskiya baka cika kyakkyawan mutum ba. Sannan duk munin mutum yana da kunya kyakkyawa ne, za a ji ana son sa, ana girmama shi. Amma idan aka samu mutumin da yake siffa mai kyau, yana shiga mai kyau, amma ba shi da kunya, mutane ba za su girmama shi ba, ba za su kaunace shi ba. An gane ko? Ya zo cikin hadisin Anas radiyallahu anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma kana al-fuhshu fi shay'in illa shanahu, ai al-fahsha da mummunan magana da batsa da manganu marasa kyau da abin da yake barna ne, In ya shiga cikin abu sai ya ɓata shi. Idan mutum ne ya sabbata da wannan, sai ya zama mummuna komin kyansa. Ya ce wa ma kana alhaya'u fi shay'in illa zanahu. Ba a samu kunya a cikin wani abu ba face shi wannan abin ko shi wannan mutum ya kwalliyantu da wannan kunya. Wannan hadisi Imam al-Albani ya sahaha shi, hadisi ne ingantacce. Ashe in uwa, idan muna so mu kwalliya, to mu kulliyantu da kunya, ko kuma ɗoriya akan kwalliya da za mu yi, mu kulliyantu da kunya, musamman a wajen ya ta mata. Fa'ida ta biyu, kunya tana jan mutum, ta jashi, ta jashi, har ta kai shi ƙofar gidan aljanna. Wato kunya idan mutum siffanta ita, babu shakka a can ƙarshe zai samu kansa shi ɗan aljanna ne insha Allah ta'ala. Ya zo cikin hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u min al-iman, wato kunya tana ga cikin me? Tana cikin imani. Yace wal imanu fil janna, shi kuma imani wato yana cikin aljanna, ma'ana imani shine kayan zuwa aljanna. Siffantuwa da me? Da kunya. Sai ce wal bada'u min al jafa, batsa da magana mara kyau tana ga cikin kekashewar zuciya da tsabar rashin kunya. Sai ce wal jafa'u fin nar, shi kuma kekashe zuciya wato aiki ne na yan wuta. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi. Ashe idan mutum yana kunya, wallahi ba aikin banza ba. Fa'ida ta biyu, idan muka koma muka kalli kissar Annabi Musa alaihi salam, yayin da ya sha wahala ya gudu ya zo Madiyana, ai dukkanin mun karanta cikin Suratul Qasas ko, da Allah tabaraka ta'ala ya hakaito mana, ya ce walamma warada ma'a Madana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun ko, yayin da Annabi Musa ya zo ya samu wasu mutane suna shayar da dabbobinsu. Can sai ya ga wa wajada min duni mar'atayn tazudani, sai ga wasu 'yan mata guda biyu suna kula da dabbobinsu, suna kore su, su ba zuwa an yi wannan turmutsutsun da su ba wajen baiwa dabbobi ruwa. Sai ce a ma kuma ya ko me sha'anin ku, ba ku zo ku ba dabbobin naku ruwa ba? Suka ce a'a, mu yadda muke yi ba ma shiga cikin cakuduwar maza da mata, ma'ana ba ma shiga cikin wannan kwaɗan. An gaje la nasqi hatta yusdir ri'a, mu ba ma shiga mu ba dabbobin ruwa har sai kowa ya tafi, saboda mai tsabar kunya da suka tashi a gida suka gani. Kuma suka faɗa masa wata hikima ta biyu ta hakan, suka ce wa abuna shehun kabir, kada ga an turo mu yan mata, ma'ana ba maza a gidan, baban namu ma ya tsufa ba zai iya zuwa, ma'ana dole larura ce ta fito da mu, amma idan mun zo larura nan ba ta bayuwa ya zuwa mu sarayar da kunyan mu, a'a sai mu tsaya a gefe, kisa hagan mu a gefe mu shiga cikin turmutsutsun maza ba. Ganin haka sai wato ta maza, daman duk inda namiji yake akwai nahwatur rijuliya, wato tausayi irin na ɗa namiji, sai tashi fasaqalahuma, sai tashi ya shayar da, wato ya shayar da dabbobin nasu, ma'ana ya taimaka musu. An gane? Eh, daga nan bayan ya taimaka musu ya sha dabbobin, sai ya koma gindin wata bishiya, an gane, ya zauna yake shingida, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala da kalmomi wanda suke cike da kaskanta kai da kuma dabara ta mai nema a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace fa qala rabbi inni ma anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, cikin abin da nake so na alkhairin da ka saukan mu ina buƙata Allah. Kamar ishara ce yake zuwa can, kuma ana so duk abin da kake so ka nema a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe Allah an sa addu'arsa. Bayan wannan 'yan mata an sha musu da dabbobinsu sun tafi gida, sai suka yi bai mahaifinsu labarin wannan karamci da wannan bawan Allah, wanda kuma annabin Allah ne, cikin annabawan Allah ma yana cikin annabawan Allah 'yan biyar, Annabi Musa alaihi salam. Kai tsaye baban su sai ce aje a taho da shi. Shine faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Qur'ani sai siffanta mana irin kwatankwacin tafiyar da ita wannan ɗaya ga cikin 'yan matan ta zo za ta kira Annabi Musa alaihi salam. Yace faja'atu ihdahuma, sai ɗayan su 'yan matan ta taho wajen Annabi Musa ala istihya, cikin yanayi na kunya. Malamai suka ce ta rufe jikinta cif, ta yi shiga ta 'yar mutunci, sannan kiran mara ta yi masa ta kira cikin yanayi na kunya da kuma girmamawa. Ba ka so bagazan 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 ka zo ba yana kira ba, a'a, ta zo cikin nutsuwa. Qur'ani ya siffanta mana hatta tafiyar tatama da yanayinta. Faja'atu tamshi ala istihya, sai ta ce qalat inna abi yad'uka, babana yana kiranka.
Liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ba wai akan wani abu aka kira ka ba, an kira ka ne a saka ma sakamakon aikin da kai mana. Haka ta bayyana masa dalilin mai dalilin kiran. Kada ma ta ki faɗa dalilin kiran a zata ko kiran ba na uban bai nata ne. Ta faɗi babanta ne ya aiko ni, kuma zo cikin yanayi ko kai waye aka ce ana kiranka, kuma aka faɗi dalilin kiran, kuma wanda ya zo kiran ka gani cikin yanayin kunya, hankalinka me zai kwanta, mana ba inda za a halaka ka ba ne. Haka ne ko? To bayan da Annabi Musa alaihi salam ya zo wajen baban nata, ya ba shi labarin matsalarsa da Fir'auna da mayaƙan Fir'auna, sai ya kwantar masa da hankali. An gane? Da ce ya ce la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin, kar ka ji tsoro, insha Allah kana cikin amintaccen hannu, Allah ya kuɓuta daga sharrin masu sharri. To abin da mu kula abin nan kissa shine yadda ita wannan wato yan mata ta taho da gidansu da kuma yadda ta gabatar da kiranta zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. To ƙarshe me ya faru? Shine amfanin kunyar. Ai ɗayansa aka aura masa ko? Ta ce ya abati sta'jirhu, ya babana ka ɗauki wannan bawan Allah a matsayin mai mana aiki, don ta ga alamar kunya. Wasu malamai sun ce yayin da ta kira shi za a koma ɗin, wato ta ga alamar mutum ne mai kamewa. Ita ya mace takan gane ɗa namiji idan to ba shi da kunya yayin da zai kalle ta. An gane? Idan kallon ma akwai alama ta rashin tarbiyya za ta gane. To ta ba da labarin yadda aka koma ɗin, kamar ta cikin kunya, ai ta samu sarkin kunya shine annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Da ta ba da sai ta ce ai ya babana ya kamata a ɗauke shi aiki. Da ta ga alamar cewar ba haka aka yi mata ba ta nemi haka. To kuma annabin Allah ne, ba waje ne mai ba waje ne na wasa ba. Babanta ya amince, ƙarshe dai ɗayan ta zama matarsa. Haga ashe kunya ta haifar da alkhairi. Kuma dama yan uwa galibi idan mutum ya dace, Allah ta'ala ya masa ni'ima da kyakkyawar tarbiyya, to za ga mutane suna son sa, sai ga watakila ma auren sa ma dalilin wannan tarbiyya da ya samu ne. Yasa za ga wasu 'yan matan in sun samu tarbiyya mai kyau, Allah yana haɗa su da mazaje nagari masu tarbiyya sakamakon tarbiyya da ta bayi zuwa kunyarsu. Sai mutum ce ai wallahi a gidan wani nake so, ai yarinya na an ce me kaza ce, me kaza ce, me kaza ce, me kaza ce. To amma ba haka ba, ko da ya ambata a ce kai rabu da wannan, ai ba ta da kunya, ai tsigalalliya ce, ai kaza kaza, shi kenan sai ya sauka. Kuma wallahi da yawa aure yana rusuwa ba a je ba a je ko ina ba, sakamakon shawara da ƴan uwansa, kannansa mata ko yayansa mata su ba shi kai rabu da wannan, ai ba ta da kunya, me zaka da wannan, shikenan sai su rusa ta me a cikin zuciyarsa, shikenan sai janye. Haka ta yi asarar mutumin kirki na Allah sakamakon sifantuwa da tarbiyya ta marasa kunya da take. Shi yasa ba daidai ba ne a ce ya mace tana wai ba ta da kunya. To shikenan ba ki da kunya sai me? Ita ne mace ba ta aure kanta da kanta ba, duk matsayinta kuwa namiji ne zai aure ta, ko ba ta san shi ba, tunda ba wasu da ubansu ɗaya ba, wani mutum ne daga wata uwa duniya, daga wani gida daban, wata tarbiyya daban, baki san shi ba, shine mijinki da za a haɗa ku da shi wato kafa da kafa. Shi yasa ki zamanto mai kunya ce, sai Allah ya taimake ki, nagarin sai ya zo, suna nan jingim da yawa kamar jafa ina, wallahi suna nan da yawa. In aka bi aka ba Allah, sai Allah ya kawo na Allah. Shi yasa yake faɗa ɗalibai cewar wai ni idan aka tsaya aka yi tambaya ta hankali, idan yarinya ta yi shiga mara kyau to sai me? Na farko dai cikin biya ɗaya ko cikin uku a ɗaya, ko za an mata miji ana jiran a yi aure, ko kuma ba ta da mijin baki ɗaya kuma ba da samu ba, ko kuma ba ta da auren, ko kuma ita ba ta aure ce. A dukkan waɗannan siffofi ba ta buƙata za ta shiga banza. Idan ba ta da miji kuma ba da samu ba, kaga ba daidai mai ta shiga mara kyau, domin mara tarbiyya zai biyo ta, shi na gari ba zai zo ba wallahi. Kuma kowa so yake aure na gari. Idan ke yanka ka ce Allah ba ki yan nan, Allah ba ki miji na gari. A da ake kowa so yake ki samu miji na gari, don marasa tarbiyyan ba su da amfani. Idan an yi auren ba inda ake zuwa, ko da ya tara miki duniya za ki ga babu tausayawa, ba girmamawa. To me amfanin baɗi ba rai? Shi yasa kunyar ita ce abu. Sannan idan ya ya mata aure shi, dan me yasa za ki shiga mara kyau alhali kuma ba ki da kowa sai mijinki? Ashe haɗari ne ma hakan. Kuma rashin hankali a ce mace mata aure tana shiga mara kyau. Shi yasa ni sai ga abin kamar bai dace ba, ko bai dace din ba. A ga mata mace aure ga ta da girman ta, wai tana shiga irin ta yara marasa tarbiyya. To me kike so baiwa Allah?
Shekaru sun riga sun nutsa, kamata ake dinga tunanin, kin tunanin kabari, kuma kina shiga yara ma marasa tarbiyya, kuma ga kin girma. To me ake so a samu? Wata fa da 'ya'yanta, amma in ka je shigarta babu kyan gani. Idan kuma kin samu mijin, ana jira a yi aure, kina shiga mara kyau, to wallahi za a yi zige shi janye. Ashe dukkan al'amuran ba abu ne mai kyau ba a yi shiga mara kyau. Ni kuma ina mamaki mutanenmu, wato 'ya'yanmu, kaga mutum yarinya ta taso a gida na tarbiyya, amma kuma wata rana ta yi shiga mara kyau, wata rana ta yi shiga mai kyau. To me ake so a sakamakon shiga mara kyau? Me ake so a sakamakon shiga mai kyau? Kuma fa daman ita mace fa kamar kwalba take, shi yasa ake kaffa kaffa da ita. Yayin da ta fashe ba za a dawo a gyara ta ɗinke ta ba. Ku kula da kyau, ku faɗa 'ya'yanku mata. Shi yasa tsohuwa aka ce takan yi wa 'ya'yanta nasiya, da zarar yarinya ta fara jini, to kin ga wance yanzu ba kin zama 'ya mace, kada ki kuskura ki je kusa da namiji, zai iya halaka ki, ba wai da bindiga ko da wuka ba, ko zai iya gamawa da ke, shi ke nan ba ki da mutunci a cikin mutane. Ki kafa kafa, ba ke ba ɗa namiji ko da ɗan uwanki ne. Domin da zarar 'ya mace ta faɗa an gama da ita, shi ke nan fa, wato dawowa gidan jiya watakila ba zai yiwu ba. Shi yasa ku dinga kafa kafa da 'ya'yanku, ake nuna musu suke yin nesa da 'ya'ya maza. Ba daidai ba ne a bar mace tana shiga tana fita a cikin maza. Wata ran sai an zo an yi da an sani, kuma da yawa ta faru sakamakon irin wannan sakacin. Allah ta'ala ka kiyaye mana 'ya'yanmu. Ya uwa, akwai amfani nan nan ake ba malako da ke ni na gani akwai bawan Allah, ba sai na faɗi sunansa ba, alheri ne na ba da misali da shi. An je ana biki, sai aka ce a shiga a yi wa uwar amaryar da iyayenta murna an yi biki lafiya. Ma'ana samarin unguwa sun shiga su gaida iyayen maƙotansu da suka aure da yasu. Ashe a cikin matan da suka zo taron, yan uwa da suka saura a gidan, akwai wata baƙuwa daga Turai. A cikin samarin da suka shiga, ta ga ɗaya kansa a ƙasa yake, bai ɗaga kai yana kalle kalle ba, kuma haka ya kamata. Shikenan ana suna fita, ta ce wannan yaron da ya zauna a nan ɓangaren da Allah a ina yake? Aka ce ai wane wane ne. Shi kuma malam firamare a wani ƙauye can yana fama. Shikenan ta ce inda hali da Allah ta ce magana da shi. Aka kirawo shi, suka yi magana, ta ce da Allah in ba matsala tana son sa da aure. Ita kuma likita ce daga ƙasar Turai, ko musulma ce, kuma yar uwar wannan gidan ce inda aka yi biki. Ya ce to ai ba laifi, inda abin zai yi shi kenan. Ai ko Usman yana sai da zai a to kana fama a ƙauye kana koyarwa sati sati, ka je ka yi cefane ka dawo, za a kai likita kuma watakila kai ka can. Kuma haka aka yi dandana, aka yi abu, aka yi biki, aka yi dare. In takaita muku, yana wannan ƙasa ta Turai, kuma 'ya'yansa biyu ne. Kai na je wannan ƙasar, ya gayyace ni gidansa, an gane, 'ya'yansa uku, yana aikinsa, ana ta aikin musulunci. Sakamakon mai kunya kawai ya sun koyar da kansa ƙasa. Sai sa kunya takan zo ne, takan zo da alkhairi, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam, an gane, sakamakon kunyar daga shi har ita yar wannan bawan Allah, Allah ta'ala ya karrama su baki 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 ɗaya. To wannan abin da zai biyo bayan kunya ɗin abubuwa ne masu yawan gaske. Akwai soyayya, wato kaga kowa yana son ka, kowa yana girmama ka. Wannan soyayyar ba a sayan ta da kuɗi. Domin za ga mutum yana ba mutane kuɗi amma sun tsane shi. Girma da mutunci da kima da ƙanƙamin Allah sukan jawo Allah ta'ala ya dasa son ka a zukatan mutane, wanda kuma abu ne mai kyau. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu. Kamar yadda aka sani, saki, yan uwa, wani abu ne da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara shi domin ya zama maganin mas'ala, kuma shi mataki mataki ne. Akan yi saki ɗaya ya zama abin gargaɗi. Idan mutum ya aikata saki ɗaya, shi kansa yana yau kansa gargaɗi cewar fa igiya ɗaya ga cikin igiya guda uku ta tsinke, a ba a hankali. An gane? Idan zaman ya ci gaba da tafiya ba yadda ake so ba, zai iya saki na biyu. Shi kenan saki guda biyu ne. Allah ta ce at-talaqu marratan fa imsaku ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai a riƙe a gyara hali, kowa ya ga taitayinsa, an gane? Ko kuma idan aka yi na uku, shi kenan ba kai ba ita har abada. Kuma wallahi yan uwa, galibi wacce aka saki ba ta fi, wato ba ta gaza shi wanda ya sakin damuwa ba, inda zai yi bayani. Matarka Wataƙila ma da 'ya'ya, kun shaƙo da juna, an yi shekaru, ka zo ka raba da ita har abada, ba kai ba ita, sai ta auri wani can daban. Kuma in ta aure shi fa, ba wai za a ce ta fita ba ne, shi kenan ta zama matarsa kamar yadda take matarka a da. Shi yasa dole sai an kai zuciya nesa za a aikata saki na uku. Idan ba an samu matsala tafi ƙarfin zaman alheri ba, kada a yi sakin nan na uku, domin kar a zo a faɗa a rijiyar da ba za a iya fitowa ba. Haka ne ko? Na farko, idan an yi wannan sakin na uku, bayan an rabu har abada ba za a dawo ba. Sannan kuma abin da su 'ya'yan za su girba kuma ba laifinsu ba ne, laifin iyayen ne. To abin abu ne mai yawan gaske, kamar yadda watakila za a yi bayani. Yan Allah tabaraka ta'ala da ya ce at-talaqu marratan, an gane, sai ce fa imsakun bi ma'rufin, ma'ana sakamakon wannan saki guda biyu a zo a gyara, ita ta gyara, shi ya gyara, domin ta yiwu shi yake jawo abin da ake masa, ko kuma ita take jawo abin da ake mata. Har kullum mu gane, akan samu wato ya ta mace ciki take jawo matsalar da take sa shi ma yake zama matsala, ko kuma akasin haka. To ashe wanda yake farawa idan ya daina ne, jirgin zai tashi salin alin, kuma a zauna lafiya ana taron. Tunda Allah ya sa kin riga kin san halinsa, kin gama da shi, ya zama naki, kar ke da wata ta ƙwace shi. An gane? Ta hanyar me? Ki daina abin da kike wanda yake bai dace ba, wanda yake sawa yake fita daga cikin hayyacinsa, wanda haka ne yake baiwa ya zuwa mai saki. Don ba a yin saki ana dariya ko ana tafawa, sai rai ya ɓaci. Shi kuma rai baya ɓaci haka sai an jawo abin da rai zai ɓaci. Kuma ta ke ce mai yasa ba za ki daina ba? Ko fa ai da ba halice ke zauna haka ba, dole ne auren da za a yi, amma aka rabu da wannan fa wani za a aura, kuma ta yi alherin wannan ya fi ne ya fi na wancan. Wato mata, kuna da wata matsala ba ku sani ba, shine shi gidan miji wani gida ne a rufe da mukulli, baka san an buɗe mai a ciki ba, baka san inda aka yi ki ba. Ta yi wanda zai aure ki fa ce shi da an kwambi zai tafi Port Harcourt, ko zai tafi Ghana, ko zai tafi Sudan, ko ƙauye zai tafi, ko kuma mutum ne mai yawo ya raba ki da gida. To me zai hana ki haƙura da wanda yake gidan? Ya fi a ce ki auren da baki sani ba tafiya zai yi da ki.
Online Institute. Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute. Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu. Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.